Al'amarin wannan attajiri wanda ya siyarwa da sarki hajojinsa kuwa, bisa cewar gobe da safe zai zo fada ya karɓi kuɗinsa. Sai bayan sarki da dakarunsa sun ɗan jima da tafiya, sannan ya tara gaba ɗayan yaransa ya bushe da dariyar farin ciki ya ce, tabbas shirina yana tafiya daidai kamar yadda na tsara. Ko da gama faɗin hakan sai ya umarci daga ɗaya daga cikin yaran nasa ya ɗauki alkyabbarsa da ke jikinsa. Sai gashi ashe hannu ɗaya gare shi, nan take kuma ya sa lafiyayyen hannun nasa ya ɗaye gemu da sajen da ke kan fuskarsa kuma ya buɗe rufaffen idonsa. Ashe idon nasa lafiyayye ne, ba wani ba ne wannan attajiri face Sarki Damnash, wanda ya fafata ƙazamin yaƙi da jarumi Darusi, har Darusi ya sare masa hannu guda. Bayan Sarki Damnash ya gama bayyana fuskarsa da jikinsa, sai ya sake bushewa da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turɓuna fuskarsa ya dubi dukkan yaran nasa ya ce, kun sani cewa na ɓatar da kamannina ne, na zo nan birnin domin na ɗauki fansa a kan jarumi Darusi, sannan kuma na kashe Salira da Yazirina, na ɗauke taswirorin da ke hannunsu, na isa can kogon taskar ajali, na kwaso dukiyar da ke ciki wacce da zarar na mallake ta duniya kaf za ta dawo ƙarƙashin ikona, da ni da ku duk mun huta da wahalar duniya har abada. Don haka dole ne mu ci gaba da jajircewa iyaranmu wajen ganin mun cimma burinmu. Tabbas in ba don Salira ta ceci rayuwar Darusi ba a lokacin da na harba masa wannan kibiya mai mugun dafi ba, da tuni ya sheƙa barzahu. Yanzu ita ce za ta mutu kuma ba mu san a inda ta ɓoye taswirarta ba. Abin tambaya a nan shine, menene dalilin da ya sa Salira ta ceci rayuwar Darusi? Tabbas ruwa baya tsami banza, ko dai ta kamu da tsananin son sa da gaske, ko kuma tana son ta yaudare shi don amfani da shi wajen isa kogon taskar ajali. Sa'ad da Sarki Damnash ya zo nan a jawabinsa, sai shugaban dakarunsa ya risina a gare shi ce, ya shugabana, yanzu dai dole ne mu dakatar da komai har sai mun gano halin da Salira ke ciki, walau tana raye ko ta mutu. Sarki Damnash ya numfasa ya ce, Salira za ta iya yi wa kanta maganin dafin wannan kibiya domin ta san shi, amma wai shin ta yaya aka bai wa Gimbiya Suzaina dafi ta sha? Domin wannan gudan jini da ya furzo daga bakinta akwai guba a cikinsa. Yanzu dai akwai yiwuwar mutuwar Gimbiya. Idan kuwa ta mutu, na tabbatar da cewa komai zai koma hannun Yazirina da Salira da Darusi. Abu ne mai sauƙi a wajena domin na fi tsoron Salira da su, saboda dukkaninsu ta fi su kaidi da makirci da kuma sanin taggun duniya. Sai da aka shafe kwanaki 3 cif a cikin wannan birni ana bincike da neman masu laifi bisa dokar hana kowa shige da fice, amma ba a gano komai ba. A ranar kwana na 3 ne da farkon safiya aka janye dokar, kowa ya fita don aiwatar da harkokinsa. A ranar ma sai da kasuwa ta ci. Attajiri Damnash kuwa sai a ranar kwana na 3 ne ya sami damar isa fada don karɓar kuɗin kayan hajojinsa. Yana isa ya iske jama'a sun yi dandazo a fadar ana jiran sarki ya fito domin alƙalan gasa su yanke hukunci bisa wanda ya cancanci a bashi kambu. Ko da attajiri Damnash tare da yaransa suka shigo cikin fadar, sai suka hango jarumi Darusi tare da Gimbiya Suzaina zaune a can saman gini kusa da karagar sarki. Cikin hanzari Damnash ya ɓuya a cikin yaransa, ya sake ɓatar da kamanninsa, ya yi shigar irin ta yaran nasa, saboda ya tabbatar da cewar idan har ya kusanci Darusi suka haɗa idanu sai ya shaida shi. A wannan lokaci ne Salira da Yazirina na zaune a gefe ɗaya kusa da su Darusi, shi kuwa Mujahid yana tsaye a hannun hagun jarumi Darusi yana ta kalle-kalle da waige-waige, yana lura da duk mutanen da ke cikin fadar da kuma waɗanda ke shigowa. Jarumi Darusi ne ya bashi wannan aiki domin kada makiya su shammace su su sake kawo musu wani harin. Duk da cewa an ƙara tsananta tsaro a fadar, an ninka yawan dakaru sau 3. A daidai wannan lokaci ne sarki ya shige cikin fadar. Ai kuwa sai kowa ya miƙe tsaye don girmama shi, har sai da sarki ya iso inda karagarsa take ya zauna, sannan kowa ya koma kan mazauninsa.
A sannan ne jama'a suka fara yin kuskus, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Bisa wannan zaton zai wakana, kawai sai aka ga sarki ya miƙe tsaye ya fuskanci jama'a, ya yi gyaran murya ya ce, ya ku jama'ar wannan birni namu mai albarka, kamar yadda kuka gani da idanunku abubuwan da suka faru a gasar jarumtaka na ban tsoro da ban mamaki, abubuwa ne waɗanda ba su taɓa faruwa ba, kuma hakan yana nuni da cewar akwai maƙiyanmu a cikinmu, amma ba mu san su ba. Kowa ya sani cewa Jarumi Darusi da Gimbiya Suzaina sun yi ragas a wannan gasa, babu wanda ya sami nasarar karɓar kambun jarumta daga cikinsu. Bisa dokar wannan gasa, idan har ta kai da an yi kunnen doki, to dole ne a sauya salon gasar kuma a sake yin wata gasar sabuwa. A yanzu na yanke shawarar cewa za a sake yin wannan gasa, kuma yanayinta shine za a yi shiri a tafi zuwa kogon taskar ajali. Duk jarumin da ya iya yaƙar mugayen abubuwan da ke kan hanyar zuwa can ɗin da kuma abubuwan da ke cikin kogon ya hallaka su, sannan ya iya ɗauko dukiyar da ke cikin kogon, shine ya lashe wannan gasa ta birni na, kuma shi za a baiwa kambun jarumta na duniya gaba ɗaya. Kai, anya ba da Najib za a yi wannan gasar ba kuwa? Amma dai bari mu ci gaba da karanto muku shi mu ji. Za a yi wannan tafiya ne nan da cikar kwanaki 7, don haka duk wanda yake da sha'awar shiga wannan gasa to ya kai sunansa zuwa alƙalin gasa a yau ɗin nan kafin gari ya waye. Lokacin da sarki ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗaya jama'ar da ke cikin fadar suka kamu da tsananin mamaki, kuma hankalin jama'ar gari ya dugunzuma bisa jin cewa akwai maƙiyansu a cikinsu ba su sani ba. Take a wajen aka rinka kallon kallo tsakanin baƙi da 'yan gari. Ko da ganin abin da ke faruwa, sai sarki ya ɗaga hannu aka yi tsit a lokacin da fadar ta cika da hayaniya. Sannan sarki ya ce, ya ku jama'ata, ku kwantar da hankalinku, ku yi sani cewa na sanya gawurtaccen tsaro a cikin garin nan, don haka da izinin Allah babu wani maƙiyi da zai iya cutar da waninmu. Ina so ku sani cewa ba aikinku ba ne ku binciko maƙiyan da ke cikinmu, domin za ku iya zargi wasu daga cikin baƙinmu waɗanda ba su da laifi. Goma idan ma kun ga wani kuna zarginsa, sai dai ku zo ku sanar da mu, mu kuma mu ɗauki mataki a kansa. Duk wani baƙo da yake son ganawa da ni yanzu ya je ya same ni a can ɗakin gani na wajen fada. Duk wanda ya san akwai wani alkawari a tsakanina da shi ya tabbatar da cewa shi ma ya je can ɗakin gani ya jira ni. Ko da sarki ya zo nan a zancensa, sai hankalin sarki Damnash ya tashi ainun, saboda ya gano cewa wannan wani mataki ne aka ɗauko da za a iya tona asirinsa. Kawai sai ya dubi shugaban dakarunsa ya ce da shi, maza ka je can ɗakin gani ka wakilce ni, idan wannan sarki ya tambaye ni ka ce da shi ba ni da lafiya ne, shi yasa ban fito ba. Sarki Damnash ya sake duban wani hadimin nasa mai suna Kaizul ya ce, kai kuma kai sauri ka koma can masaukinmu tare da sauran jama'ar mu, ka yi irin shigar da na yi ta ɓadda kama, don ni yanzu akwai abin da zan je na gabatar a wani wurin daban. Ko da gama faɗin hakan, sai sarki Damnash ya kutsa cikin jama'ar da ke fada, ya fita daga cikin fadar ya ɓace ɓat. Bayan sarki ya fito daga fada, sai ya kirawo jarumi Darusi da Gimbiya Suzaina, ya yi musu kwatancen gidan attajiri Damnash da kuma kwatancen kamanninsa, ya ce su yi maza su je can masaukin nasa su yi bincike a kansa sosai, domin yana zarginsa. Nan take kuwa Suzaina da Darusi suka hau dawakai suka zabure su zuwa hanyar da za ta kai su can bayan gari inda gidan attajiri Damnash yake. Ashe Salira da Yazirina na laɓe a can gefe ɗaya suna kallon abin da ke faruwa. Ko da suka ga Darusi sun fita, sai su ma suka yi ɓadda kama, suka yi shiga irin ta 'yan kasuwar garin, suka rinka bin sawun dawakan su jarumi Darusi a ƙasa ba tare da su Darusi sun sani ana biye da su ba. To fa, ni ma dai Najib, ganin wannan tafiyar ba zata ya sa na tsaya laɓe-laɓe don na ga yadda za a kaya. To masu sauraro, me zai faru? Mu haɗu a littafi na 9 don jin ƙarshen wannan labari.
Labarin. Da fatan wannan littafi ya ƙayatar da ku. Ku biyo mu a littafi na 9, wanda kuma shine na ƙarshe, don jin ci gaban ƙarshen wannan labarin.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.